Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka gafarta mana.
Ya rabbal alamin.
Dan gane kato.
Ibn Qasim. Ibn Qala Qasim.
Ai muna da lokaci ko? To ku saurara kafin da barci ba ina bari in yi wa ɗan Kala Kato sai tin hamma da gyaran kafirai. Tambaya ta nawa muka tsaya a ɗaura? Tambaya ta yau ta 19 za a yi. Ta 19. Da ku saurara ku ji ɗan kala tv. Na tambayi ɗan Kala Kato. Wallahi mutumin nan kullum jahilci ta ƙara mamaki da ke. Na rasa wasu irin sakar karo ne za su bi shi. Hauka ko na nono bai kamata ya sa ka bi wannan jahilin ba. Na ce ɗan Kala Kato, eh, da kace ba ruwanka da sunna annabi gaba ɗaya, Ƙur'ani kada ya ishe ka shi ka riƙe. Na ce gaya mun Ƙur'ani ina ka samo shi. An ji tambayar? Ina Ya samu Ƙur'ani.
Samu.
To bar ku ji an san ɗan Kala Kato. Ɗan Kala Kato ce ana zama ka ka tambaya. Wai ina muka samu Ƙur'ani? Wannan tambayar ta yi wannan tambayar kafirai. Amma ba na ce so da nan kafirai ba ne. A ko ba za mu ce musu kafirai ba, amma dai tambayar ta sai irin ta kafirai ce kwau da kwau. In ba haka ba ya za a ce idan na samu muka samu Qur'ani? To bari mu ga maka yadda muka samu shi. Ana ran bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim zalikal kitab.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ya isa, ya isa da rabu. Sai ja wannan aya. Sai ce daga nan kuma annabi sai gadon mana da littafin Qur'ani ta sun ma'aura sanar kitabar da jinan zaɓe.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير.
Wannan ayoyi guda biyu su ya ja. Ya ce to kaji da muka samu Qur'ani. Inda suka samu Qur'ani. Kai ka katan maza wuri. Da na bar tambaye ku. Ayar da ya ja ta farko, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ita wannan ayar a cikin ta ne ya samu Qur'ani ko kuma a cikin Qur'ani ne ya ganta?
Cikin Qur'ani ya ganta.
Me na tambaye shi? Ina ya samu Qur'ani nake tambaye shi? Sai ja mun aya a cikin Qur'ani, wai ga aya a cikin Qur'ani. Hujja sake nan ta inda ya samu Qur'ani. Ai yanzu wannan aya da ita na tambaye ka wannan aya ina ka samu ta? Sai ka ce cikin Qur'ani, sai ka jawo mai ita a cikin sautin Bakara. Ni kuma abin da na tambaye ka, Qur'ani ina ka samo shi? Ko kuma sai ka jawo mun aya cikin Qur'ani ka ce ga aya cikin Qur'ani da ka samu Qur'ani. Da Allah ku faɗa mu, ko dan yaƙi da jahilci ya kamata ya wannan sakarci? Ka taɓa ganin duk jahili da wannan? Ka tabban za ka ta kawai kana bata maka da lokaci. Waɗanda suka turo ka da kwangila ba sai da wanda ya kamata su turo ba. Dan kwangilan da ya kamata sai da za su. He is academically confused. Aya ta gaba da ya gane jahili.
Na'am.
Sun ba a wani sannan kitabun da jiran tsafai na mini ibadina. Daga nan sai muka gadar da littafi ga waɗanda muka zaɓa daga cikin bayin. Wannan ayar a ina ya karanto ta? Ba kwa samu ba.
Babu.
Na. Qur'ani ne aka gano a cikin ko ita ce aka samu a cikin Qur'ani?
Ita aka samu.
Me na tambaye shi? Qur'anin da ke hannun naka ina ka samo shi? Wa kuma haka wai wannan ba wai mabiyan sau ya ansa. Yana zai mishi ritaya. Ko da ke zaɗe da maganar ritaya, na da jana maganar ritaya. Allah karɓa mu da jahili.
Shi yasa na faɗa muku kullum na maimaitawa, wato tsautsai ne hawan kansa har mai magana ya ce zai bada ansa. Ba jahili ne za magana ce zai bada ansa. Amma tambaya 100 ko kwata ne ka gagara ansa ne. Kuma wai kai mujaddadi ne, ka zo jaddada. Kuma yanzu kun ji ya daina, an daina maganar tafsirin Qur'an bil Qur'an, ya daina. Saboda ya gane an karantar da jama'a sun gane mai tafsirin Qur'an bil Qur'an. Saboda ka sun gane ko wani jahili ne. Fata masu lokaci. Yanzu shiru kake ji, an daina magana. Yanzu dai akwai harkar siyasa. Ko yanzu ya za a karantar da yara ba koya musu ta'addanci ba, shi ma tafsirin Qur'an bil Qur'an. Saboda haka ɗan Kala Kato bai ma san ta ina ya kama ba zai ansa ba. Bari na haska muku kaɗan saboda banda lokaci. Za mu sa shi a kan shi mu karanta da shi. Saboda ya ci albarkar ɗalibanmu. Ba shi ne target. Shi ga he is just a zero behind a decimal point. Amma ya kamata ya ci albarkar ɗaliban ilimi da muke da su masu son su gane addini. Shi Alƙur'ani mai girma shi ne littafin da Allah ya saukar da shi ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, da lafazinsa da ma'anar shi. Kuma duk duniya shi ne littafin da ake karanta shi domin a nemi lada. In za a karanta hadisin Annabi sai dai karanta don neman ilimi, amma ba za a ce duk harafi ɗaya a baka lada ba. In za a karanta risala sai dai karanta don neman ilimi, Allah zai baka lada ta me? Neman ilimi, saboda Allah ya ce a nemi ilimi na addini. Alƙur'ani mai girma shine wanda in ka karanta shine al-muta'abbad bi tilawati. Shine wanda in ka karanta za a baka ladan duk harafi ɗaya, ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da wannan fadar dan Kala Kato bai ma san ta mutum da bai yarda da hadisin Annabi. Shi wannan Alƙur'ani Allah ya fara saukar da shi ga Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Ba rana ɗaya ka saukar da shi ba, kaɗan kaɗan aka dinga saukar da shi. An fara saukar da ayoyi guda biyar, Suratul Iqra, daga nan aka ci gaba da saukarwa, wata ran a saukar da aya ɗaya, wata ran aya biyu, wata ran a saukar da sura cikakkarta gaba ɗaya, gwargwadon yadda hadisosi suke faruwa. Qur'ani yana shiryar da sahabbai, yana ba su tarbiyya. Idan abu ya faru sai Allah ya sauko da ayar take da munasaba da abu, sai a zo a karantar da Annabi, ya karantar da sahabbansa, sai su fahimci yadda abin yake. Har aka yi saukar da Qur'ani, har aka gama saukar da shi a shekaru 23. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun yana da rai yana da sakatarori da aikin su rubuta masa wahayi da an saukar da Qur'ani. Cikin sakatarorinsa akwai Sayyidina Abubakar, yakan rubuta Qur'ani da aka sauka. Cikin sakatarorinsa akwai Sayyidina Umar. Cikin sakatarorinsa akwai Sayyidina Usman. Cikin sakatarorinsa akwai Sayyidina Ali. Cikin sakatarorinsa akwai Ubay. Cikin sakatarorinsa akwai Zaid ibn Thabit. Cikin sakatarorinsa, Imam Qurtubi ce, akwai Ubada ibn Samit. Cikin sakatarorinsa akwai Muawiya. Cikin sakatarorinsa akwai Hanzala. Cikin sakatarorinsa akwai manya-manyan sahabbai da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hada Abu da kaza duk yana cikin sakatarori da suke rubuta Qur'ani da aka sauka. Amma waɗanda su ne constant sakatarori, ya zama kusan koyaushe suna tare da Annabi saboda matasa ne, su suka fi kowa yawan rubutawa, su ne mutum biyu: Zaid ibn Thabit da Muawiya ibn Abi Sufyan. Wayannan matasa sun ba da gudunmuwa sosai. Sauran jama'a kuma, sauran sahabbai, su ma kowa in ya zo majalisin manzo Allah sallallahu alaihi ya samu daidai da an saukar da wasu ayoyi ana rubutawa, in ya yi rubutu da karatu shi ma sai ya bi, shi ma sai ya kwafa.
Na'am.
Haka aka samu sahabbai suka yi ta rubutawa. Sannan babu wadatar kayan rubutun da za a yi rubutu. Irin wannan falanki falanki na dabino ɗin nan, tanka tanka ta dabino, yana ɗan faɗi haka, to a irin wannan ake rubutawa.
In an samu wani dutse mai faɗi ya ɗan sili-sili, sai a rubuta. In an samu wani katako mai faɗi, sai a rubuta. In an samu wata bishiya da ganyenta yana da faɗi, yana da faɗi, zai iya daɗewa bai lalace ba, nan ma sai a yi me? Sai a rubuta. Haka sahabbai suke ta rubutawa. Amma da wuya ka samu mutumin da yana da Ƙur'anin daga Bakara har Nasi gaba ɗaya a hannunsa. Wani za ka samu izo 3 ya rubuta, wani izo 2 ya rubuta. Ƙur'anin kuma ana ci gaba da saukar da shi. Akwai sahabban da tun kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya sai da suka haddace Alƙur'ani izo 60. Ran da aya ta ƙarshe ta sauka, a ranar sun gama haddace Alƙur'ani mai girma. A cikin su akwai nasu shi Zaid ibn Sabit, akwai da Sayyidina Usman dan Affan, yana cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani tun kabra. A cikin su akwai Ubay ibn Ka'ab, yana cikin waɗanda suka haddace Alƙur'ani. A cikin su akwai nasu Abdullahi dan Abbas, yana cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa ma tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta jama'atu tanzila. Annabi bai bar duniya ba sai da na haddace Qur'ani izo 60 dindindin shi. An yi saɓani, annabi ya bar duniya sai abin da na Abbas yana da shekara 10 ko yana da shekara 11. Kenan dai ɗan shekara 10 ko shekara 11 ya haddace Qur'ani. Amma ba wa'annan ne ba, akwai mahaddatan Alƙur'ani da yawa da suka ne suka haddace. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu ya bar duniya, babu wani kwafi na Qur'ani guda ɗaya a duniya a hannun wani ɗan adam, babu shi, babu shi. Bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kalifanci ya dawo hannun Sayyidina Abubakar.
Sallallahu
Sai matsaloli suka taso, munafukai suka ci gaba da munafurci, wasu suka yi ridda suka ce sun ma addini, dama annabi ne aka turo kuma ya mutu, saboda haka an gama. Wasu suka ce za su ci gaba da yin musulunci amma ba za su ba da zakka ba, ba za su ba da Zakka ba.
Zakka ba.
Sai na Abubakar ya ce duk sai ya yaƙi su ya dawo da su. Aka ba shi shawara, waɗanda zakka ce kawai ba za su bayar ba ya ƙyale su. Ya ce duk wanda ya raba zakka da sallah da zakka sai na yaƙi shi. Daga nan sai na Abubakar ya ɗaura ya kukuwa na ridda. A duk wannan lokacin akwai mahaddatan Qur'ani a nan suna na cikin sahabbai, an san su wanda sun haddace, amma ba mamaki wanda ya haddace ma bai da kofin Qur'ani rubuce a gidan shi. To sai aka je aka yi yaƙin Yamama. Yaƙin Yamama sai zama tsautsayi ya ginda mahaddatan Qur'ani da dama an kashe su, an kashe Qur'ani a wajen wannan yaƙi. An kashe mahaddatan Qur'ani, Allah kada sai ya kasu. Hankalin sai na Umar sai ya tashi, sai zo samu sai na Umar ya ce ya kai khalifa, kaga abin da ya faru, a ce yaƙi ne ya kashe sama da mahaddacin Qur'ani guda 70, duka mahaddatan namu da wani. In aka ci gaba da yin haka, mahaddatan namu duk aka kashe su a wajen yaƙi, shi kuma Qur'anin ba mai kwamfani ɗinsa wurin da bai da shi littafi ba, ai littafi Qur'anin yana iya kushe mana. Sai na maka ce da magana kake, inda akwai buƙatar Qur'ani ya haɗa shi a yi masa littafi, ai da annabi ai. Ya za ka ce iya abin da annabi bai ba? Ba zan iya ba. Sai na Abu Umar ya ce wallahi in annabi yana da rai ma zai yi wannan aiki. Ai dama littafin sunan shi aka kira shi littafi aka ce mishi. Tun da dama da sunan littafi aka kira shi, ko annabi zai haɗa shi ya zama littafi. Daga nan ne ya ci gaba har ya convincing sai na Abubakar. Sai na Abubakar ya ce wallahi sai na je wannan tunanin da sai na Umar tunanin da mai kyau, sai ya kama hankali. Sai na ce to mai shawara, wa za mu ɗora mu wannan aiki? Sai suka ce mu ɗauko Zaidu ibn Sabit. Zaidu ibn Sabit. Me yasa Zaidu? Abin da yasa suka ɗauko Zaidu, saboda sanda annabi yake da rai, shi yana cikin famanan sakatarori da duk ayat da suka sauka sai an kira shi ya rubuta ta. Idan aka sauko da ayoyi, ba wai da Qur'ani yake haka muke karanta shi daga Bakara zuwa Nasi haka jerorin saukarsa ba, a yadda yake rubuce a Lawhul Mahfuz haka yake a hannun mu yanzu. Amma wajen saukar da shi tana yi wa buƙata a sauko da wayannan ayoyin a cikin Suratul Ahzab ta taso, za a sauko da su, amma wataƙila ita surar ma ba a sauko da ita ba. To duk ayoyin da aka sauko da su Annabi zai ce musu wa'annan ayoyi cikin sura kaza su, a sura kaza din ba daidai aya kaza da Allah ya ce kaza, to daga nan za mu saka waɗannan ayoyi. Annabi da kansa yake supervising, yana gwada musu yadda ake rubutawa. Saboda haka shi Zaidu ibn Sabit shi da shi aka yi wannan aiki. Akwai wanda san Qur'ani kamar shi? Ba. Na biyu, matashi da mai kaifin ƙwaƙwalwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya masa addu'a. Shi ne da annabi yana so ya tura wanda zai je koyo yaren Yahudanci, shi ya kira shi, je ka koyo yaren Yahudanci, don muna samun wasiƙu daga Yahudawa, ba mu iya Yahudanci ba, sai an nemo ba Yahudi ya fassara, sai an nemo ba Yahudi ya rubuta reply. Ina so ka je ka koyo yaren domin ya zama muna da namu da yayya. Zai da ya tafi, ya ce fata allamtuha fi 17 ayyama, kwana 17 ya haddace yaren Yahudanci gaba ɗayan shi. A wata ruwa ya ce fa ma marrat bi nisu sharin hatta ta'allamtuha, rabin wata kwana nawa kenan? 15. Ba su shuɗe a kaina ba sai da ya zama duk wata kalma ta yaren Yahudanci na haddace ta gaba ɗaya. Na zama encyclopedia na Yahudanci, na yaren Yahudanci a kwana 15. Wannan matashin ya dace ko bai dace ba? To ba shi kaɗai ne quality na shi ba. Duk Ramadan Jibril yakan zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibril ya saurara annabi ya masa tilawar Qur'ani iya wanda aka shiga. Duk Ramadan. Shekarar ƙarshe da manzon Allah zai rasu, Jibril sun ya zo. Annabi ya masa tilawar Qur'ani daga Bakara Annas. To Zaid ibn Sabit, wannan tilawa da annabi ya wa Jibril ta biyu yana wurin zauna ne. Yana ne? Yana wurin zauna ne. Kaga ƙarshen computer capacity, ƙarshen capacity. Ya ce, kai na dora wannan aiki, ka samu abokanka mahaddatan Qur'ani, ku bibiye alramomi da waɗanda suka rubuta, muna so a tara mana Qur'ani gida. Zaid ibn Sabit ya ce na rantse da Allah da cewa suka yi je in tumbuke masu wani dutse daga cikin duwatsu, kamar dutsen Uhud, in je in tumbuke shi, da abin ya fi min sauƙi a raina fiye da wani aiki da sai na bani da. Na ce ya za ka sa da aikin da annabi bai ba? Ku ji bai da sabon ke koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu na wani ƙara ƙato ne kawai zai zo ce shi gina annabi bai ma cikin aljanna. Shi ne zai fasara mutane bayani a zai addini. To shi ke nan take kwamiti ta ce ta fara aiki. Abin da suka yi shi ne suka tara mahaddatan Alƙur'ani, matasa sun haddace Ƙur'ani kowanne. Sannan aka ba da shaida duk wanda yake da wani abu na Ƙur'ani a rubuce ya kawo. Wani ya kawo izo 7, wani izo 3, wani izo 10, wani 30, kowa. To duk wanda ya kawo sai an bi shi an duba, an sa mai lalle haka yake. Sannan sai a saka kawo shaidu guda biyu da suka ba da shaida ran da annabi aka saukar da annabi ya sa aka rubuta haka aka rubuta. Bayan shaidu sun gama ba da shaida, sannan sai a kira ana rama cikin kuma yi tilawa mu ci. Sai ya tilawa, sai aka ji ta yi daidai. Karatu ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Da haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, sai da aka haɗa Alƙur'anin nan izo 60 aka rubuta shi. Yanzu mun samu kofi na farko na Alƙur'ani mai girma a tarihin duniya. Wannan kofi sai zama na hannun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Bayan Sayyidina Abubakar ya rasu, sai aka naɗa Sayyidina Umar khalifa. Wannan kofi na Qur'ani sai zama na hannun wa? Sai zama na hannun Sayyidina Umar. Da Allah ya wa Sayyidina Umar rasuwa aka kashe shi, sai zama kofi yana hannun Hafsa ɗan Sayyidina Umar, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da yar Annabi Muhammad, ana Hafsa matar Annabi Muhammad, Yar Sayyidina Umar matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai muka faɗa.
‘Yar Sayyidina Umar.
Sai zama kofin yana hannunta. Yana hannunta. Yanzu sai na Usman ya zama mai, ya zama khalifa. Sai wani abu ya faru a zamanin Sayyidina Usman.
Daga nan za mu dora. Sai wani abu ya a zamanin sai na Usman dan Kala Kato ka za ka ji ina ya aka samu wani kofi na Qur'ani da ke hannu. Da za ta nufi wani za ka samu kofi na Qur'ani. Zalikal kitabu la raiba fihi. Ba shakka a cikin shi, saboda haka ga ayar inda aka samu Qur'ani sun ma aure sanar kitaba. Dan kawai. Amma da tun yau ya hasa tambayar. Me yasa? Daga cikin baki da suka halarci majalisin mu yau akwai rana Hussein Abubakar Giro. My son, mai gani a takbir. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Ana Nana ta fafatawa da awa ba dare ba rana cikin gida da waje.
Ko kuma ɗana Sheikh shi ma gashi nan. Sheikh, tashi. Rike tsaye.
Shi ma bako ne?
Shi ma bako ne. Rike tsaye. Kalli jama'a. To ga ɗana shi kuma ya zo zai je umara, daga nan zai wuce Masar ya fara karatun sana'a. Ɗana ne.
Ba Allah ba da. Daga cikin bakin mu yau akwai Honorable Abubakar Hassan na Laraba, sadaukin lafiya. Ina me ke zai so sai a takbir, a takbir, a takbir. Kai da kaga yi musa dan gasa izala da gaskiya ke ba da wasa ke. Honorable Abubakar Hassan na Laraba, kwanaki ba kuma ta an kawo mana gudunmuwar shinkafa buhu 300. Aka ce buhu 150 a ba marayu, buhu 150 a ba masallaci da jami'an masallaci da sauran abokan aiki yan agaji da ke hidima wa masallaci. Wannan ba Allah shi ya kowane da wannan shinkafa, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mai girma sarkin Kiyana ya halarci tafsirin mu kwanaki. Ina ba ku labarin taron da muka je muka yi a Kiyana. Akwai asibiti da suke so su gina ta al'umma musulmi, wanda aiki ya an fara, ana buƙatar ƙarasa aiki a sayo kayayyaki asibiti da waye, yadda al'ummar mu za su samu sauƙi. Ba abin da ke wahala da al'ummar kamar harkar lafiya halin yanzu. Akwai wata makabarta da suke mata wani irin aiki da zarin da irin na makabartar Bakiya, yadda za a samu sauƙin wato binne gawawwaki da kuma hana ruwa da ke shiga cikin makabarta yana tuttu kaburbura. Kaga ruwan sama na shiga cikin kaburburan bayan Allah suna kwance, waliyan Allah, awaki na takawa yana gurmawa, ruwa na shiga, wanda yana daga abin da ke kawo bala'i da musiba a cikin ƙasa. Da wasu muhimman projects da aka zo da su a tara, wallahi ranar na ga abin mamaki. Bawan Allah ne shi ne babban bako da ya hau kan mimbar project ne aka yi su ɗaya bayan ɗaya, dukkanin su gaba ɗaya ya ce a bar masa shi da abokansa su ɗauka za su yi gaba ɗaya. Kuma ba shi ne shi ne kuma abokan nashi ba shi ne. To irin wayannan su ne mutanen da muke buƙata su shiga cikin harkar siyasa. Na san ya yi sakatare na hukumar alhazai na jihar Nasarawa a baya, mun ga irin hidima da aka yi wa al'umma da hidima da aka yi wa addini. Shi ne babban mai masaukin shugaba, matuƙar aka ce shugaba shiga cikin jihar Nasarawa. Nan sai ga wajen jihar Benue Makurdi, wani mawaki na gan shi, wai ya zo ya wai shi zai sauka da shugaba. Na ce a nan ne? Ya ce a nan ne. Na ce wannan shi ne baba kire alhandamization. To muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara jagoranci. Mai martaba sarki Allah ya ƙara masa lafiya. Ya girmama mu, ya zo ya zauna mana kwanaki muna tafsiri tare da shi. Wani abin ban sha'awa da ƙyar muka samu muka kawo sarki hakim sau ɗaya, amma shi cikin talakawa ya ce mana bari cikin talakawa muna zaune ana wa'azi babu wanda ya san ni ne, ina jin wa'azi, wa'azi yana ratsa ni. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Ya Rab.
Daga ciki akwai Alhaji Labaran Azare. Ina malam Labaran Azare? Malam Labaran, yaushe ka shigo har ka sai dai ga su da malam Labaran Azare aka tafi. A takbir.
Ina ka fito Izala, ina zaka je Izala? Malam Brazil yana cikin su ne working committee, su ne da'awa committee, su ne kwamitin fatun layya. Shi kan shi ke jagorancin kwamitin fatun layya. Duk kuɗaɗen da ake tarawa na fatun layya da ake aiki da su ƙarƙashin ofishin. Sannan shi ne working committee, duk aikace aikacen da ake yi tare suke da Malam Habibu Kaura, har Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwar Malam Habibu Kaura, Allah ya karɓi shi da rahama. Da Malam Habibu Kaura shine shugaban kwamitin fatun layya. Bayan rasuwar sa, Malam Labaran shugaba ya ɗora masa wannan nauyi, kuma aiki yana ta tafiya kuma ba tsayawa da yardar Allah madaukin sarki. Daga ciki akwai Farfesu Musa Ali Gombe, National Institute for Cancer Treatment, Abuja. Muna tare da farfesa. A takbir, a takbir! Idan aka ce farfesa ba babban magana ce. Zan mu ɗauka farfesa karamar magana ce.
A ƙurewa karatu gudu.
Na yanzu nake sauraron wani documentation na farfesoshi da muke da su a Najeriya. Daga cikin jihohin da ke da farfesoshi da yawa akwai jihar Kano. Tana samun gaba. Jihar Kano na da mutane da ake hasashen zai kai mutum miliyan 22. Amma har yanzu farfeso da ake da su a jihar Kano ba su wuce farfeso 600 ba. Cikin mutum miliyan 20. Wannan shi zai baka average. Idan kana so ka ɗauko farfesa ɗaya a cikin al'umma, mutum da za ka sa a cikin riga kafin su ji alamar shi. Farfesa, muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Bayan wannan akwai Sugunau Alhaji Ibrahim Kasuwar Bacci, Izala ko na Izala. Kasuwar Bacci sunan da suke ji, akwai da ba su san kai da ido ba. Bai ke tsaye su ga wace ce Kasuwar Bacci. An tafi dai. Wato wannan wata shi ne ke mishi addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Allah ya ƙara tsare shi. Yana cikin matasa da suke taimakon sunna tun tale-tale, tun yana ƙarami, tun bai san gemun sannan ma akwai fari da zai zama fari ba. Ake ta gwagwarmaya. Duk gwagwarmaya da ka ji ana yi a Supreme Council for Islamic Sharia da shi, duk gwagwarmaya da ka ji ana yi domin tabbatar da Izala a Kaduna da shi, duk gwagwarmaya da ka ji su mana wata da kara buga da shi, na sai da aka kuma baya da kuma sai da matashi matashi ke ƙara zama. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Yara suna nan suna ta sun haɗa Qur'ani, suna ta digirori a manyan jami'o'in duniya. Daga ƙarshe akwai Malam Muhammad Bilyamin Jiga. Na ya ɗauka mana nauyin sa wannan karatu a Aminci TV. A Aminci TV muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Da wannan nake cewa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.